Yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yadda farko sai da ya kawo ya ce tafarkin salaf wa tariqatu salafi fi misli hadha mashhura. Yace hanyar magabata game da irin wannan abu ne shahararre cewa ba sa ta'awili, ana gudanar da wannan irin karatu yadda yake. Kaga da sai tsaya iya nan, amma sai fara cewa amma wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, da ya kawo ma hadisin da ke tabbatar da wannan wanda Bukhari ya kawo shi a wannan wajen, hadisin da Allah subhanahu wataala zai sanya kafar shi a cikin wuta din. Sai ya ce a ai wasu sun ce ma qadimu, ai qadimu sidiqin ne, ai annabi ne da za a ce ya shiga cikin wuta ya ciro su. Shi da kanshi ce wannan tawili ne mummuna. Wasu sun ce a iblis ne, ai ana ce mashi qadimu shi ma saboda qadimi ne ya girmi kowa, shine za a saka shi a cikin wuta. A wai ai wata al'umma ce ma sananniya wanda sunanta alqadim, za a ɗebo su dama su ne cikamakin wuta. Maganganu dai iri daban-daban ya ta kawo wannan irin ta'awulace ta'awulacen. Daga baya sai ka rasa ma shi ma mai ra'ayin shi akai. Haka in ya zo magana akan mas'ala irin kamar misali bayani akan mahaukata da yara da waɗanda saƙo bai kai musu ba ranar lahira ya za a yi da su. Da shi al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri haka suka yi ta da malmala akan waɗannan maganganu, ga abin da hadisai suka ce, su kuma ga abin da suke faɗa. Har yana cewa ma malamin su Bulqini ya ma ce ya yi inkarin ma wani hadisi sahihi akan wannan mas'ala, cewa ya za a ce Allah zai yi kaza bayan ga abin da Allah ya ba da ka'ida. Shi da kanshi sai mai da martani to amma ai akwai abu kaza, ya za a ce za a yi ce wasu ku tafi wuta inda sun shiga da ta zama Musa bardan wasalama, tunda ba su shiga ba to ai yanzu an yi musu kamar an musu umarni ne ba su yi aiki ba kenan. Sai malamin su ya ce to yanzu wannan na nufin ai lahira ba gidan umarni ba ce, gidan sakamako ne. Shi da kanshi sai ce to amma kuma gashi an ce wa yud'auna ila sujudi, shi ma umarni ne kuma za a mutane hukunci da shi. Wato da an tsaya kawai akan abin da salafin suka tsaya kamar yadda faɗa tun farko sai a zauna lafiya. To amma ai ta kawo tawili a ce ai kaza ai kaza, daga baya duk a ruɗe. Wannan ma fa irin su Ibn Hajarin waɗanda ma suka samu kansu da hayyacinsu kenan ma a cikin waɗanda suka samu matsala ash'ariyanci da su da irin su Nawawi. Idan ko ka haura kan waɗanda suka kutsa cikin falsafa wanda an sha yin magana a kansu irin su Ibn Juwaini da makamantansu, to fa hadith bila haraj, zaka ga tufka da warwara mai yawa a cikin maganganunsu. Ga su dai manya-manyan malamai ne, shakundum ne a ilimi, amma rashin samun wannan ta'asili mai kyau da kuma rashin gamsuwa da bin tafarkin salaf game da aƙida sai yake aukawa da su cikin irin waɗannan kurakuran. Allah Ubangiji shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa yukadzibuna bil haqqi lamma ja'ahum wa huwa ma warada bihi al kitab was sunna min al khabari bil haqqi wal amthal al madrubati lahu. Suna ƙaryata gaskiyar ta musu, wanda gaskiya ita ce abin da ya zo a cikin Alqur'ani da sunna na labaran da Allah ya bayar da kuma misalan da Allah ya buga na game da labaran. Wa kadhalika kathirun min al-ash'ar allati yasma'uha Ahlus sama'. To kamar yadda su jahmiya suke samun wannan matsalan, haka kuma da dama daga cikin waƙe-waƙen da masu sauraron waƙa ɗin suke ji, qad yatadammanu min al-kadhibi 'ala Allah wa at-takdhibi bil haqqi anwa. Za ga su ma waƙe-waƙen suna ɗauke da yi wa Allah ƙarya da kuma ƙaryata Allah abu da yawa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wanda ke rayuwa a wannan zamanin watakila yana da misalai fiye da waɗanda za a iya bugawa a baya. A wannan zamanin da muke rayuwa, sufaye da su da jama'arsu masu yin waƙe-waƙe, Allah kaɗai ya san irin ƙarerayin da suke yi da irin ƙarerayin da suke wa Allah. Tunda suna yin maganganu tun na sakin baki da cin zarafin addini, har suka kai ga suna iya faɗan mummunar magana su danganta wa Allah, su zagi Allah, su kururuta wani bawa wanda yake bawa ne kawai na Allah, su ce shi Allah ne, su ce ma yana gaba da Allah, su ce kaza. Duk irin wannan a ƙasashen mu ɗin nan mun ji su a nan Zaria da Kano da Sokoto, kowa ya ji. Abu ne wanda yake ya shahara. To kaga shine maganar da yake a nan cewa suna ɗauke da ƙarerai da yi wa Allah ƙarya iyakacin wanda ka taɓa jin labari da wannan ka taɓa jin labari. Allah ya tsare mu. Wa nafsul intisari lima khalafa shari'ati min as-sama' wa ghayrihi yatadammanu al-kadhib ala Allah. Yace kai hasali ma shi kanshi ƙoƙarin Wato kiyaye, kare, bayar da kariya ga abin da ya saba wa shari'ar Allah, kamar sauraron waƙa din da waninsa, to shi kanshi sai an yi wa Allah ƙarya. A ce kana ƙoƙarin ka kare wannan magana, kana so ka ce gaskiya ce, irin abin da Qardawi yayi, fiqhul gina'i wal musiqa, ƙoƙarin kawo hujjoji don tabbatar da cewa kiɗa ba komai, irin abin da Ibn Hazm yayi. A cikin wannan magana ma sai kawo Allah ƙarya, domin zaka juya maganganu, zaka yi gaba kai baya, zaka kawo ta'awilat. In ka karanta duk maganganun su zaka gani. Mithlu an yaqula alqa'il, kamar kaji mutum yana cewa inna Allaha arada bi qawlihi, ai Allah da ya ce alladhina yastami'una alqawla, masu sauraron zance, yana nufin mustami'a kulli qawlin fil alam, duk wani mai sauraron duk wani irin zance a duniyar nan da shi Allah yake. Fa hadha kadhibun ala Allah, wannan yi wa Allah ƙarya ne. Wa in kana qailuhu minna, ko da wanda ya faɗi wannan magana a cikin mu yake, mu musulmi, mu Ahlus sunna, ko su malamai misali, to ƙarya ne ko da ya faɗi haka. Li'annahum yukadhibuna bil haqqi al mukhalafi li ahwa'ihim, saboda kuma daga cikin aikin wato yan bid'a shine ƙaryata duk gaskiya da ta saba wa son zuciyarsu. Idan ka ji sun goyi bayan gaskiya, to ta dace da son zuciyarsu ne. Su kamar 'yan siyasa ne. A san ɗan siyasa a ƙa'idar shi yana goyon bayan abu da dace da ra'ayin shi ne kawai ko jam'iyyarsa. Idan ba ra'ayinsa ba ne ko ba jam'iyyarsa ba, ko idan ɗan adawarsa ne ya yi wani abu ko ya faɗo ta magana, ko mun nagartarta, zai iya shafawa idan shi toka ya ce ba gaskiya ba ce. To haka 'yan bidiya su 'yan siyasa addini ne su, Allah ka tsare. Thumma qala ta'ala ba'da zalika, Ibn Taymiya ya ce to bayan wannan zancen sai kuma Allah ya ce inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqqi faman ihtada falinafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu 'alayha wama anta 'alayhim biwakil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi, lallai musu Allah mun aiko maka da alkitaba, alqur'ani kenan, sai zama al'anan lil ahd, wannan littafin da ka sani, lin-nasi ma'anan shi ɗayan biyu, ko dai li jami'il khalq, wato annas ga dukkanin al'ummomi kenan gaba ɗaya, ba ga Larabawa kaɗai ba ko mutanen zamanin ka kaɗai ba, ko kuma linnasi sai zama lamun ɗin tana nufin wato sababiyya kenan, sai zama li'ajali manfa'atin nasi, domin mutane su ci amfanin alƙur'ani, ko kuma lihajatin nasi ila alƙur'an, saboda buƙatuwar da mutane suke da shi. Malamai sun yi duka wannan fasara. Wannan fasara ta biyu ce fasara a ainihin wato Jarullahi Zamakhshari, cewa li'ajlihim wa lihajatihim ila alwahyi. Wacan fasara kuma ta farko ita ce fasara mafi yawan malamai cewa li jami'il khalqi. Akwai wanda suke ganin ma annas a nan ya hada hadda aljanu ma, domin akan zo da kalman annas ta nuni zuwa ga fiye da mutane kawai, fiye da mujarradin sunan mutane, kamar ana nufin halittu gaba ɗaya. Ina fata mun gane wannan. Bil haqqi, kuma wannan alqur'ani ya sauka ne da gaskiya. Faman ihtada fali nafsi, wanda ya shiryatu to fali nafsihi, ai li nafa'ati nafsihi, wato amfanin wannan shiriya tana komawa zuwa gare shi ne. Allah ba zai samu wani amfani ba, babu wani alfanu da Allah zai ci dan ka zama shirye. Wa man dalla, wanda kuma ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, to shi ma zai cutar da kanshi ne kawai. Wa ma anta alaihim biwakil, kai ba wakilin su ba ne, wato ba mai gadin su ba ne. Kamar da Allah yake cewa inna ma anta nadhirun wallahu ala kulli shay'in wakil, a cikin suratu Hud kenan ko. Inna ma anta nadhirun, kai mai gargaɗi ne kawai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah shine mai wakilcin komai, wato shine ke sa a rubuta, shi ke sa a yi gadi, mala'iku su ta rubutawa, ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza. Amma kai ba ruwanka da wannan, ba a ce ka bi dikin dikin me mutane suke ba. Idan ka isar musu ka gama naka. Haka fa inna ma alaikal balagu wa alainal hisab, abin da ke kanka shine ka isar, mu kuma abin da ke kanmu shine hisabi, kamar yadda yake a cikin suratul Ra'd alal misali, da wurare ire-iren waɗannan ga suna. Wannan aya ce a cikin suratul Zumari ta 41. Malam ya ce fa akhbara annahu anzala alqawla alladhi huwa alkitabu bil haqqi. Sai Allah ya ba da labari a nan cewa ya saukar da alqaula, wato zancen, Wanda shine alkitabu din ne, duka dai alqur'ani ne. Wa annal muhtada li nafsihi hadahu, wanda almuhtadi li nafsihi hadahu, wanda ya shiryatu to ya shiryatu ne dan kanshi, wa dalalihi ala nafsihi, kuma wanda ya bata dan kansa. War rasulu laysa biwakilin alaihi, kuma Allah ya ba da labarin cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya wakiltar su, ba shine wakilin su ba, ba shine mai sa ido akan su ba. Yuhsa a'maluhum wa yujzihim alaiha, za a kididdige ayyukansu, wato yuhsi a'malahum, wanda zai dinga ƙoƙarin kididdige ayyukansu shi Annabi Muhammad din kenan sallallahu alaihi wasallama, wa yujzihim alaiha, ko kuma ya ce zai musu sakamako akai, wannan ba aikin shi ba ne. Bal ila Allahi iyabuhum, yadda abin yake koma wasu tana ga Allah, wa ala Allahi hisabu, kuma Allah shi zai musu sakamako kamar yadda ya ba da labari. Thumma qala, sannan sai Allah ya ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ila qawlihi wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Yace thumma qala, sannan kuma sai Allah ya ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Cikon aya shine inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan aya da abin da ya biyo bayanta, kamar yadda malam ya ambata a nan, ta sauka ne, akwai maganganu da malamai suka yi akan dalilin saukarta, kamar maganganu huɗu zuwa biyar. Akwai ƙauli da ke cewa ta sauka ne akan Wahashiyu da shi da abokansa wanda suka taya shi kashe Hamza. Lokacin da suka zo musulunta, musulunci ya shiga cikin zuciyarsu, sai kuma suke ganin irin zunubin da suka yi a baya, anya kuwa Allah zai yafe musu? Shine Allah ya saukar da faɗinsa cewa, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi ma kansu ta'annati, al-isra, rabbana ghfir lana zunubana wa israfana fi amrina, kamar yadda Allah yake faɗa ko wa thabbit aqdamana. Israf shine ta'annati, barna mai yawa fiye da gama garin zunubi. Mutum yayi zunubi, yayi zunubi, yayi zina, ya sha giya, ya ci haram, yayi ƙarya, ya yi wasa da ibada, abubuwa dai ga sunan na rashin arziki na Allah wadarai. To Allah ya ce irin bayin da suka yi wannan, kar ku yanke tsammani daga rahamata. Wannan haka Tabari ya ruwaito daga Ata Ibnu Yasar. Sannan kuma akwai waɗanda suke ganin ta sauka ne akan wasu mutane waɗanda aka hana su yin hijira, sai suka fitinu suka koma kafirci. Akwai al'imamu Ibnu Hisham ya ruwaito a cikin sirarsa ƙissar Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da wasu abokan shi guda biyu waɗanda suka yi niyyar yin hijira tare. Akwai Hisham ibn al-Asi, Hisham ibn al-Asi as-Sahmi kenan, wanda yana da wata doguwar kisa mai ban mamaki da ta faru da shi lokacin da Sayyidina Abubakar ya tura su zuwa ƙasar Hirakal, kamar ka ce yanzu ƙasar Turkiya kenan. Zamanin Sayyidina Abubakar yana halifa, kamar da Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin littafin Dalailun Nubuwa da isnadi wanda yake kyakkyawa. Aka tura wannan mutumin da kanshi ya ba da labari, shi da wani abokinsa daga cikin Qurayshawa suka tafi gun Hirakal, aka yi musu iso zuwa gare shi. Da suka je suka tarar da shi, suka mishi wa'azi, suka mishi wa'azi, suka kira shi zuwa ga musulunci. Ya bari ya ba su masauki, sai da dare yayi sai ya je taso da su da kanshi, ya shiga da su wani ɗaki, wani sto a cikin fadarsa, ya buɗe musu wasu akwatuna na zinariya. Kowane akwati akwai ɗan mutum mutumi haka, statue, wanda aka yi shi da zinariya, aka mishi kwalliya da alharini kala-kala daban-daban. In ya buɗe musu ce, kun san waye wannan? Hotuna ne na mutane iri daban-daban. Kun san waye wannan? Su ce ba mu san shi ba. Suna ba da labarin wasu ce wani mai dogon hanci, wani mai gashi, wani mai kaza, da akwai labarin wani mai kwararren gashi, wani alama ya yi fushi, wani yana kuka, wani mai gemu. Ce to wannan hoton Adamu ne. Wannan kun san waye wannan? Wannan kaza ne. Yana buɗe musu ya ce kun san waye wannan? Suka ce to ai wannan hoton Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wannan zanen manzan Allah ne kuka yi. Sai ya fashe da kuka, ya ce lalle kuna kan gaskiya. Na so a ce in ban mulkin nan nawa in koma in zama yaron mai gidanku, amma ba zai yi mun ba.
Wato suna da labarin annabawa gaba ɗaya, kuma har suna ma da hotunansu da suka abinda suka karanta a littafansu, suka zauna suka sa artist suka musu design ɗin statues na zinariya na hoton kowane annabi, wanda yake is so clear that waɗannan sahabban suna ganin shi ko suka gane annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Da suka dawo suka sai na Bakar, shi ma sai da ya kuka, ya ce lalle Allah ya gaskiya da yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Kisa ce sahihiya, tana cikin abin nan littafin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi a cikin mujalladi na 1, ta shi wannan sahabi Hisham ibn al-As as-Sahmi. To wannan kamar yadda Ibn Ishaq din ya ba da labari cewa da shi da Sayyidina Umar dan Khattab da Ayyash ibn Abi Rabi'a, su uku suka yi shawaran za su yi hijira. Suka yi mahaɗa cewa mahaɗa a wuri kaza, rana kaza, lokaci kaza, kowa ya san yadda zai yi silale ya fito ba a gan shi ba. Don wancan kisa maganar Umar ya je ya dawafi, sannan ya ce duk wanda uwar shi ta kaza kaza kaza, wannan kisa ba ta da asali jama'a, ku daina kawo ta da nufin nuna jarumta Umar, ba ta da asali. Yadda kowa yake silalewa shi ma haka ya silale. Haka kisar maganar musulunta shi yadda ake kawo ta ba haka take ba, cewa ya je ya tarar da ana karanta su ta daha, an ce ba za a bashi ba, an yi waye, ya taho dama zai harbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bari ya fara kashe ƴan uwan shi tukunna da sirike. Duk wannan duk da shahara shi duka taɗi ne, ba haka ya zo ba. Da Umar ya musulunta zuwa yayi gun wani babban ɗan jarida, kisa tana nan a cikin dai wannan littafin na Ibn Ishaq, ya ce ya tambaya ya ce wane ne yafi kowa iya ba da labari? Aka ce wane. Ya je gidan shi, to ka je ka sanar na musulunta, na musulunta. Sannan Umar ya dinga bin shi, in yana cewa sabi'a Umaru, ya ce kazabta bal aslama Umaru, sai kowa ya tsorata saboda Umar ba wanda zai iya mishi wani abin nan rawan kai haka. To da suka silale suka tafi, sai suka zama dama sun yi alkawarin idan lokaci kaza ya kai, misali bayan awa ɗaya da sadda muka yi alkawari, duk wanda ba mu gan shi ba za mu ɗauka ko dai ya fasa ko kuma an fitine shi, za ka za mu wuce. Duk sun yi wannan alkawarin. So da suka zo sai zama shi wancan Hisham ibn al-Asi sai shi bai iso ba, sai suka tafi suka bar shi. Ashe shi mutanen shi ne suka yi ta yaudarar shi, suka yi ta gaggaya mishi maganganu, har sai kawai ya sakaci ya dawo daga musuluncin. To shine dai yana nan dai yana ta taraddudi, ya musulunta ko ba ya musulunta ba, ya fita ko ba ya fita ba, ana ta abin nan ɗin shi, encouragement ɗin shi, ka ci gaba da addinin iyayenka da kakanni. Sai Allah ya saukar da wannan aya. To Umar sai ya ce to babu shakka wannan aya akan abokina ta sauka. Ya ce fa katabtuha biyadi wa arsaltuha ilayhi. Na samu abin rubutu na rubuta ta da hannuna, na bayan aka kai mashi ta a Makka. Da aka kai mai ya buɗe ya karanta, sai ya kasa fahimtar me take nufi. Har sai ya ta'adda, Allah ka fahimtar da ni me wannan saƙon yake nufi. Har sai ya fita bayan gari ya je zauna ya shiru, sai ya gane abin take nufi, cewa eh har yanzu zai iya musulunta ba matsala dan yayi wancan abin nan dan ja da baya, ko yayi kwan gaba kwan baya, ko yayi rawan kafa. Shine sai ya kamo hanya ya zo ya musulunta. Haka al-Imamu at-Tabari har ila yau ya ruwaito wannan labari daga Umar dan Khattab baya ga shi Ibnu Hisham a cikin sira. Sannan magana ta uku wadda al-Imamu al-Bukhari da Muslim da al-Imamu Nasa'i suka ruwaito ita ce kissar da Ibnu Abbas ya bai wasu Sa'id ibn Jubair, ya ba su labarin cewa wasu mutane anna nasan minal mushrikina kanu qad qatalu wa zanu wa saraku. Wasu mutane a cikin mushrikan Makka wanda kanu qad qatalu fa aktharul qatla wa zanu fa aktharu zina wa saraku fa aktharu sariqa. Sun yi kisa da yawa, sun yi sata da yawa, sun yi zina da yawa. San mutanen Makka ba su mai da mutanen jahiliya amin gaba ɗaya ba su mai da duk waɗannan a bakin komai ba. Zubar da jini, sata da makamantansu ba wani abu ba ne a wurinsu, balantana kuma zina. Dan hatta wasu daga cikin sahabbai daga cikin mutallaka da suka musulunta daga baya, da suka ji labarin ai musulunci bai halasta zina ba, sai da suka dinga tambaya, to yanzu mun yi tafiya ya zami? Saboda sun saba duk wanda ya tafiya ya je wani gari to kawai zai nemi abin nan ne kawai daduro ya tare da ita sai ya dawo. Kuma sukan yi tafiye-tafiye, 'yan kasuwa ne su daɗe a ƙasar Sham da ina ne, su Abu Sufyan ɗin nan da sauransu. Manyan 'yan kasuwan nan idan suka yi tafiya wani zai watanni bai dawo ba, to ba sa tafiya da asalin iyalansu na gida. Kuma idan sun je can za su kama dadiro, za su kama hotel, su yi duk abin da suke so su yi, ba sa jin kunya, ba sa jin tsoro.
To da haka sai da suka dinga mamaki, ya zai a ce ba za a dinga yin zina ba? Suna ganin sun yi waɗannan laifukan, sai suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, to innal ladhi tad'u ilayhi la hasan, abin da kake kira zuwa gare shi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shakka abu ne mai kyau, muna so, amma kuma kaji kaji abubuwan da muka riga muka yi, fa hal lana min tauba? Zai yi in mun tuba Allah ya gafarta mana? Sai Allah ya saukar da wannan aya da kuma wata aya daban, shine faɗin Allah: wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaznuna wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Wannan aya Allah ya saukar da ita, da kuma wannan aya faɗin Allah: qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim. Kaga ayoyin biyu suna bayani akan waccan tana nuni zuwa ga sai fa an tuba, ba wai kawai haka na mutum yana barna ne Allah yake nufin kuma ba komai ba. Kaga ai a cikin ita wannan ba a ambaci tuba din ba, kawai albishir din ne cewa Allah yana gafartawa, amma ba da sharaɗin tuban ba. Don haka ya zo a cikin mushafi na Ibn Mas'udin cewa qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah fa in tubtum fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. An ce ya zo a cikin wata abin nan nuska daga cikin Qur'ani na makarantar Ibn Mas'udin da haka da wannan ƙarin, wallahu ta'ala alam. Da haka shi sa sai al-Imamu Ibn Kathir yake cewa wannan aya da'awatun li jami'il usati min al-kafara wa ghairi, shela ce da kira da aka yi wa gabaki ɗayan kafirai da sauran masu barna masu laifuka cewa ila taubati wal inabati, zuwa ga su tuba su koma zuwa ga Allah, wa ikhbarun bi anna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, da kuma ba da labari akan cewa Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, sai ce liman taba, amma ga wanda ya tuba, minha wa raja'a anha, wanda ya tuba ba zunuban ya daina yi. Ba wai kawai haka nan kawai Allah yake gafartawa ba, Allah na iya gafartawa haka nan din, amma dai wannan ayar ba abin da take nuni zuwa gare shi ba kenan. Ina fata mun gane wannan da kyau. Sannan har ila Imam Tabari ya sake fitar da wasu riwayoyi daga da suke nuni zuwa ga cewa wata rana Ibn Abbas da sahabi Abdullahi dan Amr dan As sun tambayi junansu, kowa suna yin kaman quiz haka, wace aya ce a cikin Alƙur'ani tafi kowace kwantarwa da mumini hankali? Sai Ibn Amr Abdullahi dan Amr dan As yake cewa shi a wurin shi wannan aya ta qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah tafi komai kwantar mishi da hankali. Yayin da shi kuma Ibnu Abbas yake cewa shi abin da ya kwanta mai da hankali shine faɗin Allah game da yake ba da labari game da Annabi Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala. Wato shi Ibnu Abbas sai ya karkata zuwa ga wato mumini in dai yana da imani, ko da ya ji wani abu da yake questioning ya Allah yake yin kaza, in dai imanin shi na nan to har yanzu bai da matsala. Mun gane zurfin ilimin Ibnu Abbas, shi ba yana ganin mujarradin gafarta zunubai ba tukuna, a tushen imani tukuna yana ganin ya fi muhimmanci fiye da wannan. Akwai zantuttuka dai da dama da malamai suka yi. Akwai riwaya da Imam Ahmad ya fitar daga Thauban, duk da yake isnadinta tana da matsala haka, wannan ma ya fitar da ita Ar-Ruyani a cikin musnadinsa da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, wanda yake nuni zuwa ga riwayar ta zo da wato raf'u cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cewa ma ahabbu an yakuna liya dunya wa ma fiha, na fi son wannan aya fiye da a ce ina da dukkan abin da ke cikin duniya. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wallahu ta'ala alam. Amma wannan riwaya tana da matsala saboda a cikin isnadinta akwai Abdullahi ibn Lahi'a, kamar yadda aka sani malamai ba sa karɓar riwayarsa, wallahu ta'ala alam. Amma an samu daga Ibn Mas'udin zance kwatankwacin haka. Almuhim shine Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire tsammani daga rahama Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce ila qaulihi, wato sai ka karanta abin da ke tsakankani kenan, faɗin Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu Min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Sai kuma ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya ga Allah, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo ta tarar da ku, wato tashin alkiyama kenan, thumma la tunsaru, a lokacin babu wanda ya taimakon ku ya kare ku. Allah ka tsare. Sai Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ci gaba da ba da umarni cewa ku bi, ku sallama, ku sakankance, ku bi abin da ahsana ma unzila ilaykum. Al-Imam al-Qurtubi a nan yayi wata magana mai muhimmanci jama'a, yake cewa ahsana da aka ce ahsana ma unzila ilaykum, ya ce huwal qur'an wa kulluhu hasan, ya ce qur'ani ake nufi gaba ɗayansa, kuma dukkan shi abu ne mai kyau shi. Ma'anan kuma ittabi'u, iltazimu bi awamirihi wantahu an nawahihi, ku riƙe abin da qur'ani ya ce ayi, ku bar abin da qur'ani ya ce a bari. Wattabi'u hasana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baktatan wa antum la tash'urun. Kafin azaba ta zo muku a afke ta sammatse ku, kafin azaba ta sammatse ku, wa antum la tash'urun, ba tare da kuna sana ba, ba tare da kun shirya ba. Allah ya ci gaba da cewa an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi. Karfa a wayi gari wani yana cewa, yana cizon ɗan yatsa, yana nadama, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi sakaci game da al'amarin Allah. Ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhiri, na zama da gaske waɗanda suke wato wanda suka taɓe, wanda ba su ɗauki, ba su ci ribar rayuwarsu ba. Aw taqula law anna Allah hadani, ko kuma mutum ya dinga cewa da Allah ya so, da dai a ce Allah ya so da ya shigatar da ni, la kuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin wanda suke masu takawa. Aw taqula hina tara al'azab, ko kuma sai mutum ya ga azaba ga shiga ta ya ce law annali karra, ina ma da za a bani wata dama sabuwa, wato da za a dawo da shi duniya kenan, fa akuna minal muhsin, da na zama daga cikin masu kyautatawa. Allah ya ce bala, yadda abin yake shine qad ja'atka ayati fakadzabta biha, ai Allah ya turo maka ayoyi ka ƙaryata ta, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirina, ka zama daga cikin kafirai batattu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Waɗannan ayoyi kamar yadda malam ya nuna suna cikin suratul Zumari ne, waɗanda tun a darasan baya yake ta magana a kansu. Sai ya ce wa hadha al-ahsan huwa al-ahsan alladhi fi qawlihi alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Abinda aka kira da al-ahsanu a nan, aka ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, shine dai al-ahsanu a cikin faɗin Allah alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Yayi mana wato fassarar alqur'ani, tafsirul qur'ani bil qur'ani kenan. Ayat tana fassara junanta, dama kuma cikin sura guda ne. Abinda aka ambata a can shi dai ake nuni zuwa gare shi a nan. Wa fi qawlihi li Musa anit tawra, haka kuma shine zancen da za a fassara da shi wato wahayin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa wa Annabi Musa game da attaura da yake cewa fa khudha bi quwwa wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Da Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudha bi quwwa. Mun rubuta wa Annabi Musa a cikin waɗannan alluna bayani dalla-dalla na komai da yake buƙatar bayaninsa, da kuma bayani na wa'azi na komai da yake buƙatar wa'azi ko al'umma shi ke buƙatar wa'azi akai. Sai Allah ya ce sannan muka bashi umarni muka ce fa khuzha, ka yi riko da waɗannan bayanai ko waɗannan alluna, wa'mur ahlaka ko am qaumaka, sannan ka umarci mutanenka al'ummaka banu Isra'ila ya akhudhu bi ahsaniha, su riko da mafi kyanta. To mafi kyan nan shine duka wahayi. Ina fata mun gane wannan. Malam ya ci gaba da cewa Kama sanazkuruhu insha Allah, kamar yadda zai zo ya ambata a nan gaba kaɗan, zai zo sake yin wannan magana, za mu ji ta a gaba insha Allah. Thumma qala, sannan sai kuma Allah ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Sai kuma wasiqal ladina kafaru, sannan sai aka taso ƙeyar kafirai. Allah ka tsare mu daga kafirci. Ila jahannama zumara, zuwa ga jahannama zumaran, ai jama'atin mutafarriqa, gungu gungu, ba'daha ithra ba'd, shi ake nufi da zumara, kamar yadda al-Akhfash da Abu Ubaida suka fasara daga cikin manyan malaman Arabiya. Wato gungun, misali a ce gungun mashaya, gungun mazinata, gungun matsafa, gungun munafikai, kowace ƙungiya su zama suna da wani abu da ya isa suka yi tarayya, ko dai ya zama tarayyarsu akan irin zunubansu, ko tarayyarsu akan zamaninsu. Wato wannan kafiran zamanin annabi kaza, ko kafiran ƙarni na kaza, ko kuma ya zama a bisa wani tsarin daban, watakila a ce kafiran ƙasa kaza, ko mun gane, ko kafirai masu irin kafirci kaza, waɗannan kafiran bautar gumaka ne, waɗannan kafiran bautar rana, waɗannan kafiran bautar ruwa ko wuta. Haka dai zumara, haka za a taso su ƙungiya ƙungiya a ce su zo su shiga wuta. Hatta idza ja'uha, idan suka zo bakin gidan wutan, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin gidan wutan, wa qala lahum khazanatuha, sai khazana wato masu gadin gidan wuta, jam'u ƙilla ne, khazana jam'un lafazin khazin, kamar da zaka ce fasik fasaqa, haka sadin sadana, haka kamar naqil naqala, ana ce mashi jam'u ƙilla, jam'i da ke nuni zuwa ga ba kuma da yawa ba ne. Idan da yawa ne wataƙila sai a ce fa alfusaku ko a makamancin haka. To khazanatuha, masu gadin gidan wutan, mala'iku da Allah ya sa su gadin gidan wuta, sai su ce da su alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba, a cikin ku suke, kun san su, mutane ne ƴan uwanku cikin al'ummarku, masu magana da yaranku, wanda suka taso a garuruwan kuma, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah Ubangijinku, wa yundirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna ja muku kunni akan gamuwa da Allah a wannan rana, gamuwa da wannan rana. Qalubala, sai su ce gaskiya ne manzanni sun zo mana, amma sun kafirce kenan, shine cikon labarin nasu. Sai a ce walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kamar yadda yake ƙarshen ayar ko, a ce musu qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah Ubangiji ka tsare mu. Za a ce to ai shikenan ne, kalma ta azaba ta tabbata akan ku, ita ce faɗin Allah la amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in, shine ma'anan abin nan laqad haqqat kalimatul walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina. Sai a ce musu ila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga ta ƙofofin gidan wuta ɗin nan, ƙofofi ne kala daban-daban. Wa bi isa maswal mutakabbirina, Allah wadarai da mazauni ko matsugunin waɗanda suka yi wa Allah girman kai suka kafirci, Allah ka tsare mu. Ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah kuma da ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Haka kuma sai a ainihin wato gayyaci su kuma 'yan aljanna a ce su tafi zuwa aljanna su ma zumara, su ma ƙungiya ƙungiya. Wato kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Sayyidina Abubakar Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan labari, yana cikin Bukhari, cewa za a ba da akwai ƙofar 'yan masu azumi, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofar masu jihadi, akwai ƙofar masu sallar dare, akwai ƙofar masu tilawa alqur'ani, akwai inda aka ware masu wana kaza ko. Sayyidina Abubakar sai ya ce ai ba matsala ba ne dan ka shiga ta wata ƙofa, amma shin akwai wanda ya shiga ta kowace ƙofa? Manzo Allah ya ce mishi hadda kai a cikin su. To su ma zumara din kenan. Haka ko dai ta wannan fuskar ta yanayin ayyukansu, ko kuma ta fuskar zamanin annabawansu, ko ta fuskar karnin da suka rayu. A ce to musulmai ko mumine ko masu shiga aljanna ɗabaka kaza ko zamani kaza ko masu irin aiki kaza, su ma za a buɗe musu Waɗannan ƙofofi. To akwai wanda ya kamata mai mulahaza a nan, duk da yake ba darasi ba ne na tafsiri wannan, sai su Malam Umar, amma yana da kyau mu ɗan kula da su a nan wajen. Shine lafazin wasiƙa wanda aka maimaita shi. Kaga an ce wasiƙal ladina kafaru ila jahannama zumara, an sai muka ce aka taso ƙeyar kafirai zuwa ga jahannama. Da aka zo na musulmai muminai, Allah ka samu a cikin su, ba za ka ce kuma sai aka taso ƙeyar su, domin dole akwai bambanci. Wannan shi ake ce ma al-mushakala a cikin larabci, a cikin qawaid na balaga ta alqur'ani akwai su da yawa. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi, wanda ya muku ta'addanci, ya zubar da jinin wani ko ya sare da rayuwarsa, fa'atadu alaihi bi ma'ana faqtasu ne, ba ana nufin kuma ku mishi afke irin yadda ya muku ba, ko ai mishi barna irin yadda ya ba, za a mai kisasi ne. Haka wa yamkuruna wa yamkurullah, wa yamkuruna wa yamkurullah, shi ma mushakala ne, suna yin makirci, Allah yana warware makircinsu. Nasullaha fa nasiyahum, duka wannan suna ce mishi almushakala, wato a zo da wani lafazi sai a kawo wani irinsa wanda asali ma'anarsu ba ɗaya ba, amma dan a nuna mujanasa, a nuna sun yi tarayya da juna, mai da martani irin wannan sai a ambaci haka. Shine ma'anan wasiƙa nan. Da haka a wajen kafirai jansu za a yi ta yi, hantararsu za a dinga yi, mala'ikun za su dinga hantararsu ne suna gaya musu wannan maganganu. Su kuma muminai su kuma za a dinga cewa ne salamun alaikum fadkhuluha, ku shiga, amince tabbata a gare ku, maraba da lale, kamar da ayoyi mabambanta suka ba da labari. Kaga akwai bambanci abin da zai fara a aikace, amma lafazin sai ya zo da iri ɗaya, to shi suke ce ma al-mushakala. Ina fata mun gane wannan. To abu na biyu kuma, idan muka kalla a nan da ya ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat, idan ka duba na su 'yan aljanna sai ya ce hatta idza ja'uha wa futihat, akwai wani wawun da aka ƙara a wajen. To akwai tattaunawa mai tsayi da malamai suka akan wannan wawun nan. Wasu suna ganin ƙari ne kawai, za'idi ne, za a iya cire shi, ma'ana ba za ta karye khalidi. Wasu kuma suka ce abin da ayat take nufi shi wancan hatta idza ja'uha futihat abwabuha na 'yan wuta, idan 'yan wuta sun zo sai aka saka fa'un kawai wadda take nuni zuwa ga abin yana faruwa ne kawai bagtata, wato ba za a buɗe ƙofar ba kawai, kamar yadda ake yi ma mutum idan za a rataye shi ko za a yi wani abu ana so a bin nan ɗinsa, sai ya taka wani waje kawai sai ya birma da shi. Abin da za a musu kenan, ba wai buɗewa ne a natsa ba. Da aka kawo da fa'un ta fuja'iyya, kawai suna zuwa sai dai su ji kawai sun afka cikin wuta, sai su ji su kawai a cikin wuta sun afka ba tare da sun shirya ko sun ganta a buɗe ko wani ma ya ɗan turjiya sai an jawo shi ba, kawai za su ji su ne sun afka kawai. Amma su kuma 'yan aljanna ba, wa futihat abwabuha, kafin su zo ma an riga an bubbuɗe ko ina. Yadda ka san misali idan za a yi walima an shirya ta manyan mutane, kafin su zo an riga an gama kawar da abin da suke buƙata a wurin, an sa turare, an sa fulawoyi, an aje musu plate plate da wukake, da sun zo kawai dai su ci gaba da shagali ko duk an buɗe kofofi an yi ko ina. Amma idan za a sa mutum a selfa, sai an je za a buɗe kawai a wurga shi haka, ko kuma a wurga shi ya bugi ƙofar sai ta buɗe da shi sai ya faɗa ciki, dan sandan ya ƙara mai da hambari ta baya ya zagi koshi. Kaga da bambanci ko? To wasu suka ce wannan shine ma'anarsa. Sannan dangane da shi kanshi wawun din, malaman Arabiya suna da maganganu akai. Akwai waɗanda suke ganin wannan wawu thamaniya ne. Akwai wani wawi da ake ce mashi wawu thamaniya, yana komawa ne zuwa ga tarihin wata al'ada ta Larabawa. Su Larabawa a jahiliya, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ƙirge a gunsu yana ƙarewa ne a bakwai. Duk abin da ya wuce bakwai to ninki ne. Kamar yadda mu kuma wata yanzu aka ce ƙirge yana ƙarewa ne da nawa kenan? Na malaman lissafi, da 9 ne ko da 10? Wallahu alam. 0 zuwa 9, 10 kenan ko? To kuma dai yayi ne. Akwai al'umma da watakila su kuma abun su kirge yana karewa ne da 20. To Larabawa da suke da wannan al'ada ta bakwai, to idan suna ƙirga abu, idan aka wuce bakwai sai a sa wawu. Shi suke ce ma wawu thamaniya, wawun da ke nuni zuwa ga kirge ya kai 8. Qur'ani ya zo da wasu lafuza da suke ishara zuwa ga haka, kamar sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Suka ce ko kirge 8 ko kuma in an faɗi ta kanta lamba 8 ɗin kamar yadda yake a nan misali, Haka kaman at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna al-sa'ihuna ar-raki'una amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Sai suka ce wannan shi ma wawu thamaniya ne. Haka can da yake Allah yake ba da labari game da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Sai suka ce duk irin shi ne wannan. Za a iya cewa thayyibatin abkara, amma sai aka ce wa abkara. To wasu malamai ba su yarda da irin wannan tsarin ba, don haka suka mai da martani, suka ce ai ko Qur'anin ma na zuwa da ba haka. In ka kalli kamar ayan cikin suratul hashari, Allahu la huwa Allahu la ilaha illa huwa malikul quddus malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Kaga ya wuce bakwai din kuma ba sa wannan ba. Sai aka ce ai ya halasta saboda wasu larabawan ba sa faɗa haka. Wannan Qur'ani ya nuna zuwa ga halasci ne, saboda akwai larabawan da ba sa yin wancan din, su ma ya zama su ma ba a watsar da lahajarsu ba dan mai kyau ce ita ma. Don haka sai zama wannan raddin bai radattu ba kenan. To wasu suna ganin a nan irin wannan wawun ɗin na samaniya, to me ina ne ya fito? Saboda ita aljanna ƙofinta takwas ne, ko wuta ne mai bakwai, takwas akwai adinin, jannatin na'im, jannatin kaza, firdausi, waye zaka kirgade har guda takwas. Amma wuta an ce bakwai ne ko? Allah ka tsare mu daga ganin su. To da haka duk abin da ya kai takwas, kamar yadda can ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyami, to a nan thamaniya. To haka nan ma tunda ishara zuwa ga ƙofofi ne guda takwas, shine wa futihat aka sa wawun din. Duk dai wannan maganar zaka same su malamai su tattauna su, kamar Imam Al-Qurtubi musamman a cikin tafsirin Suratul Kahfi, inda yake magana akan waɗannan sai kullu thalathatu rabi'un kalbuhum mai kullu kaza kaza kaza, zaka gani sun tattauna wannan magana da su da ire-iren su, suna kawo waɗannan matsaloli don nuni zuwa ga wasu wato abin nan wasu ƙiyam lugawiyya, wasu fasahohi wanda suke cikin Alƙur'ani, wanda kuma Ƙur'ani zankame yake da waɗannan irin fasahohi, waɗanda kuma ba zai yiwu ka fahimce su ba in ba ka da nasibi akan asalin menene ƙa'idoji na Arabiya ɗin. Abin takaici ne da abin a shiga ɗaka ai kuka idan muka lura da cewa galibin mutane a yanzu ba su damu da koyon larabci don su iya alƙur'ani ba. Hata wani suke koyon larabcin ba suna koyon shi na alƙur'ani ba ne, don su ci abinci kawai suke koya. Kuma su ma wasu 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne, don kawai sai su karanta da bani biba a ba su albashi, amma ba ruwansu da larabcin alƙur'ani. Sannan kuma mu kuma da muke da alaƙa da alƙur'ani, mu ɗalibai ko ustazai ko 'yan hadda ko malaman islamiyya, mun kuma ba mu da damuwa ma da kwata-kwata iya larabcin. Da haka har muna gani ma wanda ya tsaya kawai larabci yake koya wani ɓatacce ne. Kaji yadda abubuwa suka rikice mana, wato ƙalbul mawazi, ma'aunai sun canza gaba ɗaya. Har ya zama misali in ka kalla da kyau yanzu, da wuya ka tarar da wasu mutane a nan ƙasarmu da ta Najeriya, misali Hausawa ne nan namu na Arewa, waɗanda suka iya larabci kuma suke magana da shi, da wuya a matsayinsu na al'umma. Sai dai an shiga cikin aji ko ana samina ko ana huɗubar juma'a, ita ma da Hausa ake yanzu. Ba haka ba ne? Kuma baka fasara da Hausa ba ka shiga magana. Allah ya sa mu dace. Almuhim shine a Qur'ani jama'a yana ɗauke da fasaha iri daban-daban a cikin ayoyin shi, waɗanda lalle akwai buƙatar mutum ya san su, dan kamar da Malam Jafar Marga yake faɗa, Allah gafarta mishi, ƙoƙarin wannan ya daga cikin tadabburi shi ma, iya gano fasaha da ke cikin Alƙur'ani da iya fahimtar sirrorin me yasa Allah ya zaɓi kalma kaza a wuri kaza. Wannan shi kanshi abin da ake ce mishi al-ikhtiyar wal udul. Misali da Allah yake cewa yu'til mulka tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka. Kaga wannan abin nan ne, a ta kishiyan shi akhadha ne, naza'a kuma kishiyan shi qadhafa ne. To me yasa aka zaɓi rabi ana aka zaɓi rabi a can? Da ya kamata ya zama tu'ti wa ta'khudhu ko kuma tuqdhifu wa tanzu, shine suka yi daidai da juna, shine zai zama al-maut wal hayat kenan.
Ko mun gane? Kamar da aka ce khalaqal mauta wal hayat, kaga an faɗi kishiyoyi guda biyu. To nan da aka zo sai aka faɗi rabi, wannan ma aka faɗi rabi. Wajen bayarwa sai Allah ya ce yana tu'til mulka man tasha. Wajen karɓan mulki bai ce wa ta'khudul mulka man tasha ba, sai ya ce wa tanzu, wa tanzu, kana fizge shi. Kaga dan uwan shi shine taqzifu, kana kurga shi, ko kuma dan uwan a tu'ti shi kuma ta'khudhu, ka karɓa. Me yasa? Akwai asrar balagiyya da suke cikin ire-iren waɗannan, suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, amma namurru alaiha wala nashkur, ba ruwanmu. Yanzu wannan ayar dan siyasa ma ya santa, ya iya hujja da ita, ko da bai san take ba Alkur'ani, ko da bai san farkonta ko ƙarshen ta ba, ko asbabun nuzul ɗinta, ko Makkiya ce ko madaniya, oho, ba ruwan shi. Amma dai ya san dai ita ce ayar da in ya zo campaign sai ya faɗa. Tana da rawaji sosai a gun 'yan siyasa. To ya kamata su zama malaman su na siyasa su gaya musu me take nufi tukunna, ko? Allah shi kyauta. Wannan sa daga cikin a maganganun da malamai suka yi akan balagar da ke cikin wannan ayoyi na Suratul Zumari ƙarshe ƙarshen ta. Wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ci gaba da cewa ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah, wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Suka ce Allah godiya muke ya Allah Ubangiji subhanahu wataala wanda ka gaskata mana alƙawarin da kai mana, mun gan shi gashi mun samu ƙarara, kuma ka gadan mana da ƙasa, muna shiga cikin aljanna muna wata yawo mu yadda muka ga dama. Alhamdulillah, ma dalla da lada da aka ba wanda suka yi aiki. Waji ma qaulihi waji abin nabiyina wa shuhada, tare da faɗin sa cewa waji abin nabiyina, an zo da annabawa, wa shuhada'i, da masu kafa shaidu. Duk waɗannan ayoyin yana ta mana dabdala akan su ne akan waccan mas'alar da muka ji. Faja'ala al-furqana bayna ahli al-jannati wan nar huwa ayat wal ayatu allati talatha ar-rusul alayhi. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya cewa abin da zai zama mai hukunci, al-furqan, tsakankanin yan wuta da yan aljanna. Ta ya za a samu yan wuta, ta ya za a samu yan aljanna? Su ne ayoyin da annabawa suka karanta musu. Famanista ma'aha wattaba'aha kana minal mu'minina ahlil janna. Wanda ya saurara ya bi ya zama mumini, ya zama dan aljanna. Wa man a'rada anha kana minal kafirin ahlin nar, ya zama daga cikin kafirai yan wuta. To a nan Ibnu Kathirin rahmatullahi alaihi, zan so yan uwa su koma su karanta, yayi dogon bahasi akan mas'alar na faɗa ɗazu, hukuncin. Kaga an ce yan wuta da yan aljanna wahayin da aka ke bambance su. To akwai waɗanda ba su riske wahayi ba, su ne ahlul fatra. Akwai kuma waɗanda suke ba su riska ba ta fuskar su ji ne, ba wai ta fuskar zamani ba, kamar yaro da ya mutu kankani, kamar wanda aka haife shi kurma ko maras hankali, hankalin shi ya gushe ko ya samu taɓuwa, bai da hankali, haka ya rayu har ya mutu. Ina makomarsu? Ya kawo duk hadisan da suka yi magana akan haka, hadisai mabambanta, da wanda suka ce dukansu ba matsala 'yan aljanna ne, da wanda suka ce za a hadisan da suka ce za a je a ce musu ku tafi wuta, sai su tafi su dawo su ce su ba za su iya shiga ba, sai Allah ya ce musu da kun shiga da kun ji ta da sanyi, amma yanzu da ba ku shiga ba ya nuna cewa da an aiko muku ma a duniya ba za ku yi imani ba. Wannan ne abin da maganganun da na ishara akan cewa malaman ilmul kalami musamman sun taimaka maganganu a kansu, maganganu ne masu tsayi wanda aslan bai kamata su damu mutum, bai kamata su dame ka ba, amma waɗannan malamai na baya da suke so sai sun yi magana akan komai, sai ake ce musu ahlul kalam, suna da yawan surutu, to sun ta yin magana akai, wanda hakan ya jawo sai da malamu sun ce suka rubuce rubuce akai. Haka Ibnu Hajarin a cikin Fathul Bari shi ma ya tattauna akan mas'alar, a inda Bukhari ya babi a cikin Kitabul Janaiz akan haka. Almuhim shine karke dai abin da aka tike shine hadisai sun inganta, ashabu sunani sun ruwaito su cewa waɗanda saƙon annabawa bai kai musu ba, daga cikin saƙon da Allah in ya ga dama zai gafarta musu, daga cikin saƙon da Allah in ya ga dama zai musu irin wannan imtihanin a lahira, kuma yin wannan bai mai da lahira ta zama gidan jarabawa da duniya take ba. Baya ga su ai za a yi ma wanda yake yin ƙaryar mafarki, za a sa shi ya haɗa shinkafa, za a yi ma wanda yake cin riba, za a ce ya zo ya faɗa da Allah, za a yi ma kaza, za a yi ma duk mutane ma a ce ku tafi ku je ku tsallaka sirati, shi ma wannan umarni ne.
Haka kuma gashi wancan umarni da za a yi ma mutane a ce wa yud'auna ila sujudi, za a kirayi mutane zuwa ga sujud ranar alkiyama. To haka waɗannan su ma za a yi musu irin waɗannan hukunce-hukuncen. Allah ya tsiratar da waɗanda ya ga dama daga cikin su, waɗanda kuma ya so ya halaka su, ya halaka su. Wannan kuma yana nuni zuwa ga Allah na tasrifi akan kowa da komai, domin kowa da komai nashi ne. La yus'alu amma yaf'al, sannan shi fa'alun ne lima yuridu. Duka malaman sunna sun tattauna waɗannan abubuwa dalla dalla a cikin littattafan su, kaman Ibn Battah a cikin Al-Ibana al-Kubra ya kawo maganganu akai da makamantansu. Allah Ubangiji ya samu dace. A taƙaice dai jama'a, malam ya ci gaba da cewa wal kitabu huwa alladhi ja'alahu Allahu hakiman bainan nas. Alqur'ani ko kuma littafin da Allah ya saukar, ma'ana alqur'ani kafin shi kuma at-taura da injila da makamantansu, su ne waɗanda Allah ya sanya su su zama masu hukunci tsakanin mutane, kama qala, kamar da Allah yake cewa wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fi. Ma'ana kana nasu ummatan wahidatan wa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina. Sai Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba. Da mutane al'umma ɗaya ce tun daga Adamu har zuwa Nuhu. Malamai sun ce ƙarni 10 ne, kamar shekara 1000 kenan, wallahu a'lam. Sai fakhtalafu, kamar da ya zo a cikin mushafin Ibn Mas'ud. Mun sai Ibn Mas'ud mushafin shi daban ne da na sauran malamai. Mun karanta a baya mas'alar, saboda lokacin da aka zo aka ce za a yi ta haƙiƙin Alƙur'ani, ba a sa shi a cikin wannan kwamiti ba, kuma ɗan adanci ya ja shi a farkon al'amari. Allah ya gafarta mai, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ziga ɗaliban shi da masu sauraren shi, ya ce kada wanda ya kai ƙur'anin shi, kowa ya ɓoye na shi ranar alkiyama. Wa man yaglul ya'ti bima galla, ce ka je da alƙur'anin ka ranar alkiyama. Yayi wannan tawilin, Allah ya gafarta mishi. Ya ce ya zai a saka wani Zaidu dan Thabit, wani ƙaramin yaro wanda muna musulunci yana yawo tsirara, muna musulunci ma yana jikin tsatsan uban shi kafiri. Ibn Mas'ud ne da ya faɗi wannan. Akwai ɗan adanci da baka raba mutum da shi. Duk da yake daga baya, kamar yadda Zahabi ya ba da labari a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya yi nadama wannan abin da ya san cewa ba daidai ba ne. Sannan malamai sun kawo uzurorin da suka faru cewa na farko shi yana Kufa ne a lokacin wannan abin, kuma a Madina za a yi shi. Sannan na biyu kuma a wurin waɗanda ake buƙata, skill ɗin da ake buƙata shine marubuta, ba wai mahaddata kawai ba. Shi kuma mahaddaci ne malamin tafsiri, amma su kuma su zai da su ne marubuta. Da haka marubuta ake buƙata. Ko mun gane akwai abin da ka iya shi amma ba irin iyawarka ake buƙata ba. Yanzu dan kai kawai mujalladin alarama ne wanda kake ko da gangaren ne kai mai rubuta Qur'ani, wataƙila ba za ka yi alƙalancin musabaka ba. In aka zo magana alƙalanci kuma ana neman wanda yake da irin wannan ƙwarewar ta irin wannan gayin 'yan musabaka da iya da ake latsa danja, sannan ne zai iya wataƙila ko kai kuma ka je kai ta kwaminka ya ma fi maka alheri. To haka kowa akwai irin abin da zai iya. Akwai wanda yake mahaddaci ne na jan baƙin wa'azi, akwai wanda yake mahaddaci ne na karantawa islamiyya, akwai wanda yake na sallar tahajjud ne, akwai kuma wanda yake mahaddaci ne kuma malami, irin kamar Malam Ja'far, mahaddaci ne kuma malami irin su Kabiru Gombe misali. Kaga waɗannan malamai ne kuma mahaddata, za su iya duk abin da ake buƙata watakila. To wani kuma misali yanzu muka ɗauka ɓangaren shugabanci, akwai wanda yake malami ne watakila Farfesa a political science, amma ka bashi headmaster hala sai ya kashe makaranta, ba zai iya gudanar da ita ba. Sai kuma a samu wani mai diploma wanda ma hala diploma shi ma a agric ne ko vet, sai ya gwamna kuma ya lafiya da haka Allah yake raba baiwar shi. To Ibn Mas'udin sai zama Qur'anin shi yana da wasu abubuwa wanda babu a na wasu. Wannan akan ambace su idan an zo magana akan sharhi ko kuma ƙarin neman wata fassara. To haka nan nashi ya zo, kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin. Sai suka yi saɓani, suka fara bin kafirci, shine sai Allah ya aiko wato annabawa dan su zo su yi gargaɗi kuma su yi bishara ga wanda ya bi. Wa anzala ma'ahumul kitaba, sai Allah ya saukar da littafi tare da su. Littafi a nan mufradi, malamai suka ce dan nuni zuwa ga jinsi, kamar yadda Abu Ubaida ya faɗa. An samu Hamza da Kisa'i suna karanta waccan aya ta ƙarshen Bakara, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kitabihi. Irin shi ne to wannan wa kitabi, ai jinsin littafin da Allah ya saukar.
Ko mun gane? Maimakon wa kutubihi sai zama jam'i kenan, duk ma'anarsu guda. To haka nan yake ma'ahumul kitaba, Allah ya ba wa kowane annabi littafin da ya bashi bil haqqi, da gaskiya, liya kuma bainan nasi fi maktalafu fi, dan annabin yayi wa mutane hukunci da wannan littafi idan sun yi saɓani, wato duk abin da ba su gane ba su koma zuwa ga wannan littafi. Fa hadha kulluhu idza tadabbarahu al-mu'minu alima ilman yaqinan anna al-kitaba wal qawla wal haditha ayatullah. Idan mumini wanda yake da imani ya tsaya ya nakalta ya gane me ake nufi a nan, sai ya gane inda aka ce alkitab, inda aka ce alqaul, da inda aka ce alhadith, to duk wannan ana nufin wa ayatullah, inda aka ce ayatullah, kullu zalika wahidun, duk abu ɗaya ne. Wal mahmuduna, kuma waɗanda aka yaba, alladhina athna Allahu alaihim, waɗanda Allah ya yabe su, humul muttabi'una lidhalika, su ne masu bin wannan Qur'ani, wannan ƙauli, wannan ayoyi, wannan hadisi, istima'an, wanda suke ji, wa tadabburan, su tsaya su tsinkayi me yake cewa, wa imanin, kuma suka yi imani da shi, wa amalan, sannan suka yi aiki da shi. Amma madhul listima' li kulli qawlin, amma ka ce wai Allah yana yaba wa sauraron kowane irin zance ne, fa hadha la yaqsiduhu aqil, mutum mai hankali ma bai kamata ya nufaci wannan ba. Fadlan an yufassara bihi kalamullah, ballatana a ce wai zancen Allah yake fassarawa. Wato a gama garin magana ma bai kamata ka zama kai kana da wai tunanin komai abin ji ba ne, ba zai yiwu ba. Wa hadha yata'akkadu bil wajhi thalis, ya ce wannan kuma magana tana ƙara fitowa fili da fuska ta uku wadda ga ta nan, ya ce wa huwa anna Allah fi kitabihi innama hamida istima' alquran. Allah a cikin Alqur'ani mai girma yayi yabo ne, yayi jinjina ga sauraron Alqur'ani, wa dhammal mu'ridina an istima'i. Allah ya zargi waɗanda suka ba da baya, suka kauce daga sauraron Alqur'ani, waja'alahum ahlal kufri wal jahl. Allah ya ce waɗannan mazowa kafirci ne kuma jahilai ne, as-summul bukum, wato masu kurmantaka, waɗanda suke wato bebaye, waɗanda suke kurame bebaye, makafi. Fa amma madhuhu listima'i kulli qawlin fa hadha shay'un lam yadhkuruhu Allah qat. Amma ka ce wai Allah ya yabi dukkanin zance, to wannan wani abu ne wanda Allah bai taɓa ambata shi ba, kai ne dai ka kirkira ka danganta wa Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'a al-qur'anu, duk sa'ad da aka karanta al-qur'ani, fa ansitu lahu. Al-insat shine al-isgha, fastami'u lahu ko fastami'u lahu. Al-insat shine at-ta'aqqul, ji da sanya hankali. Al-istima shi kuma shine al-isgha, saurarawa. Aka ce al-insat abin da yake nufi wanda sanda ake karantawa baya magana, to yayi insati kenan. Al-istima bayan yayi insati ya zama kuma hankalin shi na kai, wato wani abu ɗoriya akan sami'a. Istama'a ya ɗoru akan sami'a. Sami'a shine kawai ka ji duk abin da kunnen ka ya zo, amma istima shine ka ji kuma kana ƙoƙarin wa'ayi, hankalinka na kai. To kuma al-insatu shine yin shuru sanda ake yi. Wannan aya akwai maganganu da suka zo game da saukarta, wanda daga ciki akwai waɗanda suke ganin cewa hani ne akan yin karatu a bayan liman idan yana limanci ana jin maganarsa. Al-Imam Tabari ya ruwaito wannan magana daga sahabbai da dama, su Ibn Mas'ud, su Abu Huraira da makamantansu, da kuma tabi'ai irin su al-Imam Zuhri da irin su Sa'id ibn Musayyib da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da makamantansu. Sannan ga hadisin Abu Musa wanda al-Imam Muslim ya fitar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza qara'a fa ansitu, ko zuwa ƙarshen hadisin, yana karatu ku yi shiru, wa idza raka'a farka'u, kaza kaza kaza. Sannan haka al-imam al-a'immatul arba'a Abu Dawuda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah sun fitar da riwaya irin wannan daga sahabi Abu Hurairah, wanda isnadin ta ita ma tabbatacce ne, da kuma wani hadisi wanda al-Imam Ahmad ya rawaito daga sahabi Abu Hurairah da ya ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a sallah, sai wani na yin karatu irin yadda yara suke bin karatu ɗin nan. To da idar shi ne yake cewa mali unaza'u fil qur'an, wane ne yake jayayya da ni Wajen karanta Alqur'ani, ka karanta sifatu salat da hadisan suna nan, a Shekul Albani ya takhrijin su da makamantansu. Amma sai shi da kanshi al-Imam Tabari sai yake cewa amma wannan ko da sababinta kenan, ba za ta tsaya iya nan ba, ta shiga duk inda ake karanta Alqur'ani, sawa'un a cikin huɗuba ne ko a wani jawabi ne ko wa'azi, wajibi ne ga musulmai su shiru. Rashin yin shiru a cikin karatun Alqur'ani na daga cikin wato mazahir na ƙaurace mishi da Allah ya ce, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Dan haka wajibi ne mutum ya abu guda biyun nan: al-insat, as-sukutu lil istima', wal istima' shi kuma shine at-ta'aqqul, hankalinka ya zama yana kan abu, sannan kuma ya zama kayi shiru. Ta iya yiwuwa ya zama ba kai shiru ba amma hankalinka na kai, to ba za ka gane ba, ko kuma kayi shiru hankalinka baya kai, duka biyun ba za su yi ba. Yadda ka san dai mutumin da ke tukin abin hawa kuma yana abin nan buga waya ko yana taɓa waya, za ga hankalin shi ya rabu gida biyu, duka biyun ba dole ya yi su yadda ya kamata ba, kuma yana iya kaiwa ga aƙiba mummuna, yin haɗari ko kuma wani abu makamancin haka. To haka mutumin da ke sauran Alƙur'ani baya jin me ake cewa, wato hankalin shi baya kai, ba zai iya fahimtar Alƙur'ani ba. Shine Abu Huraira, kamar yadda ashabu sunan suka ruwaito, yake faɗa da kanshi, yana cewa mutane suna cewa Abu Huraira kad akthara Abu Huraira, Abu Huraira ya cika hadisai, ya cika hadisai. Yace falaqitu fulanan, sai na gamu da wani, ya ki faɗan sunan shi ne, ba wai bai san shi ba ne, wanan da gaskin wanda ya ji labarin suna wannan gulman ne, ko mun gane? Sai ya ce an yi sallah asuba da kai? Ya ce eh. To ni ma an yi da ni. Mai annabi ya karanta a rako inda aka yi sallah asuba? Ya ce wallahi ban riƙe ba. Ce to ka gani ko na riƙe, ya karanta kaza, ya karanta kaza. Wannan daga cikin falolin shi da malamai suke ba da labari. Kai ka je kawai ka dai sallah ne, kana yi kana tunanin ka, kamar yadda yake cewa ai ku mutanen Madina ku manoma ne, ko ku mutanen Makka ku kuma 'yan kasuwa ne, kowa ya shagalta da abin da ya shagalta da shi. Mu kuma su Abu Huraira ba mu da kowa, ba mu da komai, muka shagaltu da hadisi. Yace wa ana mushtagilun bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku kun shagaltu da noma, wannan su shagaltu da kiwo da kasuwanci, shi kuma ya ce shi kuma ya shagaltu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi? Kamar yadda ba zai iya samu kuɗi ba, ba za a ce Abu Huraira ya cika samun kuɗi ba, ba zai yi ba. Kaga da yunwa yake wuni, su kuma ba da su cika samun hadisai, ba zai yi ba. Wannan shine ɗabi'a, kowa abin da ya bashi gaskiya ana ya kamata a san shi. Da a ce da ya ba karatu gaskiyan nan kuma sai aka gan shi da wasu daloli, to sai a fara tane ina ya samu su. Ko kuma wancan da ya ba kasuwa gaskiya kuma sai aka gan shi da ilimi, to shine mazan na ai questioning, a ce ina wane ya samu karatu bayan ana ganin shi yana kullum a kasuwa yake, ba shi sundu, ba shi abin nan makarfi, ba shi caranci. To haka abin yake faruwa ga su kansu sahabbai din radiyallahu anhum ajma'in. Haka dan haka wurin wa'azi, wurin karantarwa, wurin duk inda ake karanta Alkur'ani, wajibi ne ga duk musulmi da ya ji, wajibi ne ya shiru. Wannan yana daga cikin furu da malamai suka fitar a daga baya. Shi yana daga cikin kuskure kai kuma ka sanya Alkur'ani ko kai ta karanta shi a inda mutane ba su shirya wasu saurara ba. Ka je ka saka a rediyo, a mota, ko a wani gidan biki, ko a kasuwa, mutane harkokinsu suke, ba su zo da niyyar saurare ba. Kana so ka tarsasa musu, ka iktihami gare su, ba daidai ba ne. Ko kuma dan za a yi wa'azi, wai ana so mutane su taru, sai a zo kawai a danna kaset kawai, kowa ya ba da waje wajen awa 3 ko tsakar dare za a fara tahajjudi. Duk wannan ba daidai ba ne. Da kuma abin da mutane suke yanzu, sai mutum ya kunna Alkur'ani a wayarsa ko a TV ya kwana yana yi, kai kuma kana bacci, ba bacci kake ba. A ina ka samu wannan? A ina ka samu salaf sun aje wani alaramma yana ta karatu kuma sa ta bacci su? Wannan duk yana daga cikin hulɗa da mutane suke da Alkur'ani wadda ba daidai bace. Allah ya tsare. Malam ya ci gaba da cewa a faɗin wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Innamal mu'minuna, ya kawo da adatu hasrin, kadai waɗanda suke mu'minai su ne alladhina idza dhukira Allah, waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum. Wajilat bi ma'ana khafat, Gashi nan qalu la tawjal, kar ka firgita. In aka ambaci Allah sai su tsorata, su ji tsoron azabarsa, su ji tsoron gamuwa da shi, su ji tsoron zunubansu, su hankalinsu ya tashi. Kamar yadda Allah ce yake cewa wa bashiril mukhbitina alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, ta cikin suratul Hajj kenan ko, da kuma faɗin Allah, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan. Mun karanta sa a baya, wannan yayi magana akan su ko mathaniya taksha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum thumma talinu, wanda tsigar jikin mu'mina take tashi idan an karanta shi, sa'an nan sai su kuma su natsu, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi, har zuwa ƙarshen aya. Kamar yadda sahabbai suka kasance a aikace suna kuka idan ana kanta alkur'ani, sai ka ji masallaci ya ruɗe da kuka gaba ɗaya. Ga hadisin Sayyidina Abubakar wanda ke cikin Bukhari, wanda haka fare kuka suke. To wannan shi ɗabi'an mu'minai. Ga hadisin Anas wanda Imam Muslim ya fitar, da Anas ya ce wata rana an matsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tambayoyi, ana ta mishi tambayoyi har ya kai ga abin ya ɓata mai rai. Da ya shiga gida ya fito sai hawo munbari ya ce kowa ya tambayar da ya ga dama. Anas ya ce na ji shiru a cikin masallaci, na waye ga dama, na waye ga hagu, sai na ga ashe kowa kuka yake. Ce ni ma kawai sai na fara kuka. Haka suke in ana musu wa'azi, hankalinsu yakan tashi su yi kuka. Wannan shine tafarkin magabata, kamar da Ibn Kathir yake ambata, ya ce ba wai ayi wa'azi mutum ya ihu ko ya fara rawa ana mai kiɗa ko ana karanta alkur'ani mutane suna manni suna rawa ko suna kaza ba, irin yadda ake a wurare na bid'a ko a bukukuwa waɗanda ake ganin kamar na addini. Allah ka tsare mu. Malam ya ci gaba da cewa Allah ya ce idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. In aka karanta musu ayoyin Allah sai ayoyin su ƙara musu imani. Mas'ala game da ƙarin imani mas'ala ce mai zaman kanta a cikin aƙida sananniya cewa imani yazidu wa yanqusu. Lafazin at-tilawa da ya kawo cewa idza tuliyat alaihim ayatu, malaman lugha suna cewa tilawa akhassu min al-qira'a. Al-qira'a shine mujarradul bin kan lafazi kawai shine qira'a. Amma tilawa asali a yare tana zuwa da ma'ana biyu, domin ma'anarta shine al-ittiba. To ko dai ittiba'ul lafz ko kuma ittiba'u shari'atul lafz. Kaga kamar yadda Allah yake cewa misali hunalika tatlu kullu ummatin, kullu nafsin kai kuma aslafat. Ga kira wanda sai karanta tatlu, mu muna karanta da tablu ko hunalika tablu ne. Akwai Hamza da Kisa'i Kufawa suna karanta hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat. A ranar alkiyama kowace rai sai ta bi abin da ta aikata. To shine ma'anar shi nan at-tilawa al-ittiba. Haka wal qamara idza talaha, idza talaha idan ya bi sawun rana. Wannan yana nuni zuwa ga haka. To in ka ɗauka kuma da ma'anar ƙira'a ga sunan da yawa. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alai, ay aqra ma harrama rabbukum alaikum. Haka qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum ta cikin suratul Yunus. Haka kamar faɗin Allah watlu alaihim naba abnai adama bil haqq, ay waqra alaihim qissata ibnai adama na cikin suratul Ma'ida, waɗannan masu wanda ya kashe ɗan uwansa ko malamai suka ce dan haka Allah yake cewa yatlunahu haqqa tilawati, ma'ana ba kawai mujarradul qira'a ba, haqqa tilawati ay alqira'atu wat tadabbur wal amal, a karanta a fahimta kuma a yi aiki, shine haqqa tilawati. Har wasu ma suna ganin cewa da abin da ba alqur'ani ba ba a ce mishi tilawa. La yutla ma laysa bil qur'an, ba za a ce talautu alaihi al-khutba ko talautul sahifa, ba a cewa ko da ka karanta an ji, sai dai a ce qara'atu. Saboda tilawa tana da ka'idojinta tun daga kan tajwidinta har zuwa wancan ƙarshen wanda shine aiki da abin da ke ciki. Har a cewa ko da Allah ya ce game da shaidanu wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, nan an kawo ne dan nuna mujanasa da cewa su shaidanu suna riya cewa wannan abin da suke karantawa wai sako ne na wahayi. Wallahu ta'ala a'lam. A takeice lafazin at-tilawa da ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu Yana nufin a karanta musu su yadda suka sauka da tajwidinsu da rera wasu, sannan kuma suna aiki da shi. Karantawa da ake ana yi ne da manufar karantawa da saurare da kuma yin aiki, ba wai mujarradin karantawa ba. Da aka ga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da labari akan waɗanda za su zo daga cikin khawarija, yake cewa yaqra'una alquran, bai ce yatluna ba, yaqra'una, suna karantawa. Yan jarida ne kawai ke, yan a haddace ne kawai a musabaka, a karanta, a yi musu, a yi jayayya da shi. Yaqra'una alquran, wannan yana nuni zuwa ga ba fahimta suke nema ba, da kawai haddacewa suke ko kuma kawai bin lafazin suke. Da za a yi nuni zuwa ga karatu na ƙwarai, da sai a ce yatluna. Za ga din da aka zo magana akan karatu mai kyau sai a dinga amfani da yatlu, yatlu, yatlu. Amma wanda karatu ne kawai a cikin shi ta yiwu a samu nagarta ko ba za a samu ba, to shine qira'a. Allah ka tsare mu daga karatu irin da ake cewa na yan boko kenan, wanda ba Allah, in ji Hausawa ko. Allah shi kyauta. Wannan na daga cikin sifofin mu'minai da aka ambata a nan, waɗanda innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, a cikin suratul Anfal. Wa qala ta'ala ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati adama. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, da Allah ya gama lissafo su sai ya ce kaga waɗannan su ne waɗanda alladhina, waɗannan da an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, min zurriyyati adama, daga cikin wato zurriyan annabi Adam alaihi salam. Wato dukkanin annabawa gabaki ɗan su zuriyar annabi Adam, domin dukkanin su mutane ne. Annabi Adam kuma shine mutum na farko, kuma shine uba ga dukkan mutane. Wa mimman hamalna ma'a Nuhi, da kuma waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu, wato a cikin jirgin ruwa kenan da aka ce kullu hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn, waɗanda kamar yadda ya tabbata a tarihi mutanen da suka saura a cikin wannan jirgin ruwa na annabi Nuhu su ne abin da ya saura na al'ummar duniya bayan da Allah ya halakar da waɗannan kafirai da ruwan tufana, da ruwa mai iska da ƙarfi wanda ya mamaye duniya ga baki ɗaya, ya halaka komai da kowa, babu wanda ya tsira sai waɗannan mazowa jirgin ruwa. To daga su kuma sai Allah ya ci gaba da haifar da zurriya wadda a cikinta an samu annabawa. Iman hamalna ma'a Nuhi wa min zurriyyati Ibrahima, da kuma zurriya annabi Ibrahim alaihi salam. Annabawa ne su ma, tun daga kan shi kanshi annabi Ibrahim din da 'ya'yan shi su Isma'ila da Ishaqa da Yaquba, wanda shine Isra'ilu kenan, sannan kuma da shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin shi ma jika yake ga annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda yake faɗa da kanshi ya ce babana ko kakana, kamar yadda ya tabbata kuma a tarihance abu ne sananne cewa shi jikan Isma'ilu ne ɗan Ibrahim alaihi salam ajma'in. Duk waɗannan zuriya ne. Da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin tudu biyu ne. Shi yasa ko a abin nan da ake wa annabi salati da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga zai ci tudu biyu ne a cikin salati. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ake wa salatin kuma shi ma wani ɓangare ne na ali Ibrahim din, domin shi ma jikan annabi Ibrahim ne alaihi salatu wasalam, bal shi ne ma mafi falala a cikin jikokin annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, radiyallahu salawatullahi wa salamu alaihi wa ala abihi wa ala sa'iril anbiya'i. Wa Isra'il, da annabi Isra'il, wato kakan banu Isra'ila kenan, shine Yaqub, baban su abin nan Yusufa ko. Wa mimman hadaina, da kuma sauran waɗanda muka shiryatar da su, wajtabaina, muka zaɓe su, muka ja su a jika, idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya, waɗanda idan aka karanta musu ayoyin Allah Ubangiji mai rahama, kharru sujadan, sai su faɗi su sujuda, wa bukiya, sannan kuma sai su ta kuka, kuka saboda tsoron Allah, kuka saboda tsoron gamuwa da Allah, kuka saboda ganin sun yi wa kansu tasgaro ko sun yi sakaci ko sun yi ragayya ko kuma mujarradin tsoron ba san yadda Allah zai da su ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ma ban san yadda za a yi da ni ba, ma adri ma yuf'alu bi Wala bikum wala adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ma ban san inda za a yi da ni ba, ban san inda za a yi da ku ba. Ma'ana ba wanda isa ya sha alwashi akan Allah. Duk da abubuwan da Allah ya faɗa na ya ba wani aljanna, ya masu wani gafara, in Allah ya ga dama sai ya azabtar da mutum. Me Allah yake cewa game da Annabi Isa da mahaifiyarsa ko? Wa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masiha. Qul man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Wa ya isa wa Allah wani abu in arada, ma'ana law arada, da zai ga dama ya ce da Annabi Isa da uwarsa Maryam da duk mutanen duniya, idan Allah ya ce duka wuta zai zuba su, waye sai hana? Ba wanda ya isa. To da haka shine ma'anan ban san yadda za a yi da ni ba, ban san yadda za a yi da ku ba. Wato ba wanda ya isa ya sakankance ya ce shi ya lamunci. Wannan shedan ne kawai ya riya musu, yadda riƙa suke faɗa wannan. Shedan ne yake riya musu irin wannan hauka da ke cikin kwakwalansu cewa su sun riga sun samu aminci, su ba su da matsala, za a yi kiliya da su, za a saka su a cikin babban riga. Duk wannan shedan ne kawai ke riya mutane irin wannan bata. Annabawan Allah ma ranar alkiyama Allahumma sallim sallim suke cewa. Sun san su annabawa ne, sun isar da saƙon Allah, amma ba sa iya yin magana. Ba wanda zai iya tashi ya magana ko ya ce yana da ta cewa, babu wanda ya isa, kowa ta kanshi kawai yake, saboda Allah ya yi fushi wanda bai taɓa yin irinsa ba, sanda kuma rana ce wadda ba a taɓa ganin irinta ba, ga tashin hankali wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Da haka idan aka karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya. Anan ma ikhtiyar na lafazin ar-rahman, ba a ce ayatul lahi ba, wanda shine kuma lafazi wanda a tunanin dan adam yafi kamata ya zo a wajen. Me yasa aka ce ayatul Rahman? Saboda ishara zuwa ga rahamaniya Allah. Kamar yadda can ne game da bayani akan muminai da Allah yake faɗa a cikinsa, yake cewa abin nan cikin suratul mu'minun, me yake faɗa ne wajen sifofin muminai ɗin nan da yake cewa, na'am, can gaba wanda yake cewa yake nuni nan ma dai amfani da lafazin ar-rahman maimakon Allah, dan nuni zuwa ga cewa imani da mutane suke yi, suna yin imani da Allah mai rahama ne wanda zai gafarta musu zunubansu. Ba wai Allah ya tarsasa musu ba, ba wai ya sa su dole ba ne. Allah rahamarsa ce ta shiryatar da su zuwa ga imani. To haka wannan ma ar-rahman a nan ishara zuwa ga tausayinsa da rahamarsa. Allah ka sa mu cikin tausayi da rahamarka ya Allah subhanahu wataala. Bari mu saurara a nan, duk da ba gaba ce da ya kamata mu tsaya ba, amma lokaci ya ƙure. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.